Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. ‘Yan uwana, mu tsoraci Allah subhanahu wa ta'ala. Mu sani fifiko ko alkhairi ana samun shi ne da jin tsoron Allah. Hakika Allah shi ya halicci kowa da kowa da komi a duniyar nan. Allah shi ya halicce mu wa'ansu baƙaƙe, wa'ansu farare. Allah shi ya yi mu ƙabilu daban-daban. Allah shi ya yi mu maza da mata, ya sanya mu jama'a da gungu na mutane a wajaje daban-daban, ba don mu rinka kashe junanmu ba ko mu rinka yakan junanmu, don mu san juna, mu san yanayi na rayuwa, mu canzawa juna ilimi. Amma wanda ya fi kowa a wajen Allah shine mai jin tsoron Allah. Ya ku bayin Allah, aƙida ta kaɗaita Allah, aƙida ta tauhidi, addini na musulunci shine wanda yake haɗa mu gabaki ɗaya cikin gida ɗaya, wanda shine gidan addini na musulunci, wanda mu duka muke amsa suna na mutum ɗaya, shine musulmai. Babu wani alfahari da ɗan adam ya kamata ya yi wanda ya yi yana da haƙƙi a ciki, face sai idan ka zama mafi biyayya da ɗa'a ga Allah subhanahu wa ta'ala mai rahama. Baka da wata ɗaukaka ko wata karama sai idan ka zama mai imani ga Allah subhanahu wa ta'ala. Idan muka binciki tarihinmu, za mu samu a da can a wulaƙance muke rayuwa. Addinin musulunci ya zo ya ɗaga mu, addinin musulunci ya ɗaukaka mu, addinin musulunci ya ba mu rayuwa. A duk lokacin da muka bar addini a gehe, muka sanya wani abu da shi za mu nemi ɗaukaka, to Allah subhanahu wa ta'ala zai wulaƙanta mu. Ya ku taron musulmai, akwai wata ƙadiyya wadda take cima mutane tuwo a ƙwarya, ƙadiyya wadda ta zama sababinta ya zama ƙiyayya ya shiga tsakanin mutane, wadda daga ita ne muke ciro dukkanin ƙiyayya da baƙin ciki da adawa da gaba, wanda dalilin ta ne shaidani ya samu daman kafa tuta a tsakanin musulmai, wanda dalilin ta ne musulmai suka rabu kai gungu daban-daban, suna cin junansu, suna ƙabilanci, suna kaza da kaza. Saboda dalilin shi ne masu son kawo cuta a addinin musulunci suka samu hanya domin shigar da ita. Saboda dalilin wannan abin ne mutane waɗanda makiya ne asali na addinin musulunci suka samu dama domin su karya addinin musulunci. Wannan abin bai taɓa shiga cikin wata jama'a ba face sai ya rarraba kan jama'an nan. Bai taɓa samun wani mutum na ƙwarai ba ko jama'a ta ƙwarai ba ce ta lalata shi. Bata taɓa riskan mutane masu yawa ba waɗanda suke da ƙarhi face sai ta ƙananta su, ta maida su marasa ƙarhi. Ba ta taɓa samun mutum ba mai ƙarhi face ta raunata shi. Shaiɗani bai taɓa samun hanya da ya rabauta da ita ba a cikin musulmai, musamman jama'a da muke rayuwa da su a cikin wannan zamani, kamar wannan hanya da ya biyo muna. Wannan ɗabi'a ita ce ɗabi'ar da lattijawanmu sun tsufa a kawunansu da wannan ɗabi'a, haka yaranmu suna tasowa a kanta. Wace ɗabi'a ce? Ita ce ɗabi'a ta ƙabilanci. Ɗabi'a ta ƙabilanci wanda yake zama ba abin da zai kai mutum face zuwa ga hallaka. Alfahari da dangantakarka, suka akan dangantakar wani, alfahari da ƙasar ku ce, garinku ne, ƙasar nan ta Allah ce subhanahu wa ta'ala. Alfahari da launinka, alfahari da kalanka, alfahari da da'awa irin ta maguzanci, wadda a duk lokacin da ta samu waje a cikin zuciyar ɗan adam, inda kana da imani za ta ruguza ma imanin nan. Wadda ɗabi'a ce daman tana samun waɗanda haske na imani ya dushe a cikin zukatansu. Ɗabi'a ce wadda take riskan waɗanda ba su san menene asalinsu ba, menene haƙiƙaninsu, ba su san daga ina suka fito ba, a ina suke kuma ina za su. Ya ku bayin Allah, addininmu na musulunci abin alfaharinmu ne. Ya iske mutane a cikin yanayi na jahilci, yanayi na maguzanci ta ga kowace hanya. Maguzanci cikin ababe da suke ƙudurcewa, maguzanci a cikin ababe da suke bautawa, maguzanci a cikin mu'amalantarsu, maguzanci a cikin ɗabi'unsu, maguzanci, maguzanci daga dukkan wata kalma wadda take nuna ma'anar maguzanci. Addini ya ciro hannayensu daga wannan maguzanci, ya fito su daga cikin duhu zuwa ga haske, ya kamo su daga zalunci da babakere zuwa ga adalci da kula da haƙƙin bil'adama, daga wannan ɗabi'u na ƙudurcewa waɗanda ba su da kyawu zuwa ga aƙida wadda take ingantacciya, wadda ta taƙaitu wajen gaya mana cewa ba ku da wani wanda ya cancanta ku bauta mai sai Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai.
Ya ku bayin Allah, ku taho a tare ga baki ɗaya mu je zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa ga wata kissa da ta faru tsakanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa'ansu ƙabilu guda biyu, al-Ausu wal Khazraj. Wa'annan ƙabilu sun yi ɗauke kwanakai ko shekaru tsawon lokaci suna yaƙan junansu kan wani abu wanda bai taka kara bai karya. Wata rana bayan addini ya zo, sun haɗa kawunansu sun zama mutum guda ɗaya. Suka zamna, suna zamne, suna hira, suna raha, suna jin daɗi. Sai wani Bayahude ya wuce a kawunansu, sai ya ga yadda suka haɗa kawunansu, sai ya yi baƙin cikin wannan abun. Dalilin haka ya tada wani saurayi wanda bai san ciwon kanshi ba, ya tura shi zuwa ga wannan jama'a, ya zamna tare da su. Ana cikin haka sai rinka tuna musu tarihin abin da ya kasance can baya da su. Sai ya karanta musu wani waƙe wanda suka kasance suna yi na nuna cewa ba za a yi ko ga kara ko ga maciji ba tsakaninsu da junansu. Sai ya tuna musu wannan abun, sai ya tado musu waccar cuta da gare su wadda musulunci ya warkar da su da ita, har sai da su yaƙi junansu akan wannan al'amari. Sai aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labari ga abin da yake faruwa a cikin sahabbanka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuto da gaugawa tare da muhajirai, ya zo ya tsaya a kan wa'annan mutane, ya kiraye su da babban suna, suna wanda ya kamata su yi alfahari da shi. Ya ce: ya ma'asharal muslimin, ya ku taron musulmai, Allah Allah, ku ji tsoron Allah. Menene haka? Abi da'awal jahiliya, yanzu irin kiraye-kiraye na maguzanci, ɗabi'a ta maguzanci ce kuke maidowa wa ana baina azhurikum, gani tare da ku, ga sunna ga addini, za ku rinka ɗauko maguzanci kuna sanyawa a cikin mu'amalar ku. Ba'da an hadakumullah, bayan Allah ya shiryar da ku lil islam, zuwa ga musulunci, wa akramakum bihi, Allah ya darajanta ku, ya karamta ku da wannan addini, wa qata ankum amral jahiliya, kuma Allah ya yanke wannan igiya ta maguzanci wadda take tsakaninku, kuma Allah ya tsiratar da ku daga wuta bayan da can kun kasance cikin kafirci, wa allafa baina qulubikum, Allah ya hada zukatanku kuka rinka son juna. Yanzu wannan abin kuke so ku mayo da baya, kuna so ku maida hannu agogo zuwa ga baya. Sai mutane hankalinsu ya dawo zuwa ga kawunansu, suka gane cewa ba su kyauta ba. Sai suka koma suna kuka, suna runguman juna, suka juya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna masu nadama, hannun junansu yana cikin junansu. Ya ku bayan Allah, lalle dukkan wani musulmi mai hankali kafin wannan gaba, ai abu ne wanda yake sananne kamar yadda na ishara a kai. Cikin jama'an mu yau, da yawa daga cikin 'ya'yan musulmai, da yawa daga cikin mabiya addinin musulunci sun yi watsi da igiyar addini, sun riƙi igiya wata ita ce wadda ta fi musu ƙarfi kafin addinin musulunci. Alhali abin da ya kamata mu gabatar akan komai shine addinin musulunci. Sai ya zama mutane sun yi jin ɗan ƙabilarsu, sun yi jin ɗan garinsu, sun yi jin kaza, ko da kafiri ne, za su ƙyale ɗan uwansu musulmi, za su iya yaƙan shi, za su iya kashe shi, za su iya cutan shi, za su iya yaudarar shi, ba za su iya zama da shi lafiya ba. Ɗan uwanka musulmi. Hakika wannan al'amari abu ne mai tada hankalin dukkan wani mai hankali, sabida jahiliya ne, aiki ne na maguzanci. Maguzanci ne wadda addini ya yaƙa, ya tabbatar da ‘yan uwantaka ta addini, ya sanya mu mu yi riko da littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su zama su ne jagoran al'amarinmu. Duk abin da muka samu saɓani, mu mayar da shi zuwa ga littafin Allah ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In ba haka ba muka yi, to haƙiƙa duk abin da za mu riƙe to zai zama abu ne wanda zai raba kawunanmu, abu ne wanda zai rinka maida mu baya, abu ne wanda zai hana mu ci gaba. Idan ya zama mutane sun maida ƙabilanci, idan mutane suka maida suka izuwa ga wani wanda ba su ba, suka izuwa ga ɗan wani gari wanda ba garinku ba, ko da musulmi ne, hakika wannan abu ya ishi musulmi sharri ya zama wannan shine aikin shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: bi hasabi mri'in min ash-sharri an yahqira akahu. Ya ishi mutum ya zama masharranci, ya zama ya rena ɗan uwan shi musulmi. ‘Yan uwa, a duniyance ma maslaha ta nuna cewa a duk lokacin da aka samu wata ƙabila ko wani yare ko jinsi daban-daban sun haɗu a waje guda ɗaya, wancan ya kawo tunanin shi, wancan ya kawo tunanin shi, suka haɗa waje, suka haɗa ƙarhi da ƙarhe, To wannan al'umma sun yi ci gaba fiye da a ce suna wawwatse, kowa ya riƙi jama'a shi da kaɗai su yake amfani da su. Ya zama mun bambanta a wajen yare, mun bambanta a wajen al'adu, mun bambanta a jinsi, mun bambanta a fata. Wannan ba shi ba ne ba abin da Allah subhanahu wataala ya yi wannan daman dan hikima ne, dan ya zama wa'ancan suna da ilimin kaza, wa'ancan suna da ilimin kaza, wa'ancan suna da ilimin kaza, domin mu taimaka wa juna mu yi rayuwa a waje ɗaya domin mu haɓaka ƙasar da Allah ya kai mu domin mu zauna a wajen. A duk lokacin da muka haɗu, haɗuwanmu ya zama ɓanna a doron ƙasa, za mu shiga ƙalƙashin waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya zarge su, ya ce wa idza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlikal harsa wan nasl. Da haka 'yan uwa, musulunci shi ya karantar da mu zamna tare. Musulunci shi ya zama karantar da mu zamna lafiya. Musulunci shi ya karantar da mu mu barrantar da kanmu da zalunci. Ko da ɗan gidanmu ya yi zalunci, to mu barrantar da kanmu da wannan zalunci, kada mu goya mai baya. Musulunci shi ya karantar da mu da mu goyi bayan gaskiya, ko da wani wanda ban ma shiri da shi ne ya yi gaskiya, to mu zama muna tare da shi. Wannan shine addinin musulunci. Addinin musulunci bai karantar da kai ba domin wani wawa daga cikin gidanku ko ƙabila ka yayi zalunci ka goya mai baya, ku yi ta zalunci akan wannan. Addinin musulunci bai karantar da kai ba domin wa'ansu ƙabila sun taɓa ƙabilar ka a wani waje a garinku, kai ma ka taɓa ƙabilar su. Addini bai karantar da kai wannan ba. Addini ya karantar da kai akan ka girmama ɗan uwanka musulmi, ka so shi. Idan baka so shi ba, gobe kiyama Allah ba ruwan shi da kai. Allah ya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hada Allah wa rasulahu. Duk wanda ya yi imani da Allah, Allah ce ba za ka same shi ba yana ƙaunar wanda baya son Allah. Inda ake samun mai imani shine idan aka ce wannan ɗan uwan shi ne musulmi, Allah sa kai ɗan Afirka ne, shi ɗan China, to ya zama ɗan uwanka fiye da wanda kuka haɗa jini da shi ba musulmi ba ne ba. Wannan shine addinin musulunci. Idan muka yi amfani da wannan sakafa, wannan tunani, wannan ci gaba, sai ya zama mun haɓaka yankinmu, mun haɓaka garin da muke rayuwa, mun haɓaka al'amarinmu, mun tarbiyyatar da yaranmu kan ɗabi'a ta ƙwarai, ya zama cewa mun samu ci gaba a rayuwarmu. Gaban wannan rayuwa da muke wadda saɓani da cin juna da izgili da juna shi yake raba kawunan musulmai, shi yake maida mu baya. Ba wata al'umma da ta ci baya face sai ka same ta da yin ƙabilanci. Ba wata al'umma da ta ɗaukaka Allah ya watsar da al'amarinta face he da ta sa ƙabilanci a cikin al'amarinta. Wallahi tarihi yana nan, ku bincika ku gani. Ku dubi ƙasashe na kafirai waɗanda misali idan muka ɗauki Amurka, idan kuka je kaga ƙasa ce ta kafirai, amma da suka yaƙi ƙabilanci sai suka ci gaba. A shekarun baya idan ana ambaton ƙasashe da suka ci gaba ba za a kawo ta ba. Tana daga cikin ƙasashe da aka mallaka, aka musu mulkin mallaka, amma da suka haɗa kawunansu, suka yi watsi da ƙabilanci, sai gashi yanzu sun zama su ne ƙasashe na farko da ake nuna su a duniya. Ai musulmai, mu da muke da tarihi a hannu, mu da muke da tajriba, mu yahi cancanta mu aikata wannan domin mu ci gaba. Ya ku taron musulmai, musuluncinmu musulunci ne mai tsafta, musulunci ne wanda yake son adalci. Shugabanni su yi adalci, kai da kanka talaka ka yi adalci ko da karan kanka ne. Kadda ka ki ɗan uwanka musulmi. Idan kuma addinin musulunci muka maida shi gehe, to wallahi za mu wulaƙanta. Dan tarihin mu nan baya ba da jimawa ba mun san cewa kama mu ake yi ko kakanninmu yadda ake kama dabbobi ana saida su kama musulunci ya zo. Musulunci ya zo ya sanar da mu ma mutane ne kamar kowa, muke rayuwa kamar kowa. Yanzu wannan musuluncin shine za mu yi watsi da shi, mu rinka sa kabilancin da bai amfane mu da komai ba a baya, mu rinka sanya shi a gaba, shine zai jagoranci al'amarinmu. Musulunci bai tsaya ba akan hakan, sai da ya tabbatar da mu da wata sura misali wanda za mu rinka karantawa domin ya zama muna izina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da ɗan uwan ma'aifin shi mai suna Abu Lahab. Lokacin da ya ƙaryata ayoyin Allah, bai zama musulmi ba, yayi adawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya yi watsi da al'amarin shi a nan duniya, kuma Allah ya hallakar da shi gobe kiyama. Allah ya sabko da ayoyi na Alƙur'ani na tsinuwa a kan shi, wanda har gobe har a tashi kiyama muna karantawa. Allah yana cewa tabbat yada abi lahabin wa tab. Baban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ake jifa da wa'annan kalmomi na tsinuwa, dalilin ba musulmi ba ne ba.
Da wa'ancan baƙaƙe da wa'an kaza 'yan Farisa da suka zo suka zama musulmai, sai aka wayi gari manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Salmanu minna ahlal bait. Salmanu ɗan Farisa ne, manzo Allah ce Salmanu ɗan iyalin gidanmu ne, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bilalu bakin mutum ne da yake ya kama musulunci sai ya zama shugaba a cikin Larabawa, shugaba a fararen fata, shugaba a kaza, ya zama yana da magana ana ji. Sai a zo cikin Ka'aba da aka yi fatahi, manzon Allah da wani mutum sai da Bilalu. Wannan me ya kama ya ɗaukaka shine addinin musulunci, bayya rabawa tsakanin ƴan uwan shi. Da haka ƴan uwa, mu yi tsoron Allah subhanahu wataala. Mu duka mun san irin yanayi da muke rayuwa, musamman wata ƙura da ta taso tsakanin ƴan uwanmu guda biyu, da wata da'awa da muke yi cewa wannan ba garinsu ba ne ba, zuwa suka zo, wannan kaza ne, wannan kaza. Mutane kun shekara aro aro ɗari da su, rana ɗaya baka jin kunya ka buɗe baki ka ce ba 'yan ƙasa ba ne ba, ko ka ce ba 'yan yanki ba ne ba, ko ka ce ba 'yan gari ba ne ba. To kai da kake da ƙasar, kai da ka halicce ta, sai ka dawwama a kanta. Wannan ɗabi'a ta kai har gawa bayan ta rasu a garin nan namu ana bambatawa tsakanin ɗan gari da ba ɗan gari ba. Wannan wace irin jahiliya ce? Wannan wani irin maguzanci ne? Wannan wace irin ɗabi'a ce wadda addini tuni ya yi balo da ita, ya ce zaruha fa innaha mumtina. Ku ƙyale wannan ɗabi'a ce wadda take da wari, banta da amfani, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka yan uwa, mu ji tsoron Allah subhanahu wataala, mu riƙe yan uwan mu musulmai a ko ina suke. Musulmi ɗan uwan musulmi ne. Idan ɗan uwanka yayi zalunci, yayi ba daidai ba, ka taimaka a kai shi wajen hukuma a hukunta shi, kada ka goya mai baya. Idan wawa yayi wauta, kai ma ka biya mai cikin wauta, kai ma ka zama wawa. Ɗan uwanka yayi ba daidai ba, to ka taimaka a hukunta shi. Wannan shine adalci, shine ka'ida da addini ya tabbatar muna. Unsur akhaka zaliman aw mazluma, ka taimaki ɗan uwanka, shi aka zalunta ko shi yayi zalunci. Sahabbai suka ce manzo Allah, mun san yadda za mu taimaki ɗan uwanmu idan ana zaluntar shi, amma idan yayi zalunci ya za mu taimake shi? Manzo Allah ce ku kama hannun shi ku hana shi zalunci, kada ku taya shi. Yau nawa ne za su je an yi kiran kabilanci ta ga hanyar rezo sosiyo ko kuma kafa na sada zumunta, a ce kaza sun ma kabila kaza, kawai daga nan a yi ta yayatawa, wancan ya ce, wancan ya ce, sai ya zama cewa mun yaɗa shi ko ina muna ta kabilanci, mu mance wa'ancan ko wa'annan gaba ɗaya musulmai ne, sai mu je mu yaƙi junanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana shiriya ya ba mu ikon guje mata, ya nuna mana shiriya ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana shiriya ya ba mu ikon binta. Ya Allah subhanahu wata'ala, muna roƙonka ɗan uwan marasa lafiya Allah ka ba su sauƙi, waɗanda suke da lafiya Allah ka ƙara musu. Ƴan uwan mu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah muna roƙonka gafarta musu, sa aljanna ita ce makomarsu. Mu da muka yi saura in tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Ya Allah, muna roƙonka mana kwanciyar hankali a ƙasar mu da sauran ƙasashen musulmai gabaki ɗaya. Ya Ubangiji, dukkan wanda yake nufin mu ko ƙasar mu ko al'ummar mu ko addinin mu da alkhairi, ya Allah ka hada shi da alkhairi. Ya Allah, dukkan wanda yake nufin mu ko ƙasar mu ko al'ummar mu ko addinin mu da sharri, ya Allah ka raba mu da sharrin shi. Ya Allah ka mai da sharrin zuwa gare shi. Ya Ubangiji subhanahu wataala, muna roƙonka biya mana bukatun mu na alkhairi, akasin na alkhairi ya Allah ka juya mu da su zuwa ga alkhairi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.